To fa, bayan kashe mai gidan ƙasurgumin ɗan bindigan nan wanda aka fi sani da suna Bello Turji Kacalla, ya saki zazzafan bidiyo zuwa ga babban malamin addinin Musulunci wanda aka fi sani suna Murtala Asada. Wanda Bello Turji ya ja kunnen malamin sosai da sosai bayan kashe wannan mai gida nashi wanda aka fi sani da suna Halliru Sububu. A yanzu haka mun zo muku da cikakken rahoto wanda za mu bayyana muku shi a wannan tasha tamu mai albarka. Domin kuwa Bello Turji ya saki wannan bidiyo ne a ranar irin ta yau kenan bayan an kashe mai gidan nasa, kamar yadda rahotanni suka bayyana. A yanzu haka mun zo muku da cikakken rahoton da kuma bayani dalla-dalla a wannan tasha tamu mai albarka yanzu yanzu ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah, inda wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa akan lokaci da zaran mun ɗora. Mun gode sosai da sosai. Bari mu saka muku muryar Bello Turji. A yanzu haka bidiyon ba zai samu damar sakuwa ba, amma za mu saka muku muryar bidiyon complete domin jin jawabin da Bello Turji ya yi. Domin kuwa YouTube ba sa son irin wayannan bidiyon na 'yan ta'adda da ke riƙe da mugayen makamai. Amma bari mu saka muku cikakkiyar muryar ɗan ta'addan Bello Turji domin jin jawabin da ya da kuma gargaɗin da ya yi zuwa ga babban malamin addinin Musulunci. Ga da cikakkiyar muryar nan za mu sa muku yanzu.
Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum, ina yi maku sallama irin ta addinin Musulunci. A kwana-kwanan nan na fitar da wani bidiyo wanda nake magana akan Murtala Asada da Bulama Bukarti. Na ji Murtala Asada abun ya yi mashi zafi, yana ta lissahe-lissahe, yana cewa gata gata gata. To ai ba sai ya san inga muke, har ba sai na faɗa mai inga gidana yake ba. A daji nike daga ƙananan hukumomin da na shahi Sabon Birni da Isa da Shinkafi da Ƙaura da Zurmi. Waɗannan ƙauyuka duka-duka ina tabbatar mai duk inga yaje yana iya arangama da mu insha Allahu. Daga nan ma har abin da ya shahi har zuwa Anka, zuwa Birnin Magaji, ya shafi dai zuwa Cafe, duka dai ƙananan hukumomin Zamfara baki ɗaya. Gada ya koma cikin Sokoto yana ci ma manya zarafi, ya ce ba su kamo ko fara ba, ƙyale Turji aka yi, kuma ya ce Fakai nike me, ni na nuna mai ga gidana ke, kuma ya samu talakawan da yake magana da su masu faɗa mai, su faɗa mai gida nawa garan Fakai, mace nawa gari ni Fakai. Daji nike zaune da dukiyata da komi, in ma bai sani ba da ƙiƙi wawa. Muna ƙara tunatar da shi, mutanen da ka bashi labari, mutanen da yake ra'ayi ne suke bashi labari. Saboda haka muke faɗa mai yayi hankali, in yana so kuma a ɗauke shi ko kuma a yi arangama da shi. To ya ji ƙananan hukumomin da muke gudanar da ayyukanmu, Zamfara baki ɗai, mun hidda mai Birnin Gusau. Duk ƙaramar hukumar da yana iya rinka fita daji yana afka muna. Mun yi alƙawali mu kuma sai mun kawar da shi. Insha Allahu, in dai Allah shi ke halitta bai yarda da shi, in dai bai yarda da Allah ka halitta mutane ba kuma shi ke kashe mutane, to mu mun yi alƙawali in Allah ya yarda, mun yi imani da Allah shi ke halitta, shi ke komi. Insha Allahu muna roƙo ne da siffofin shi, Allah da sai mun kama shi ga hannu. Sannan da ƙiƙi wawa Murtala Asada, in ga baka sani ba, kacce abin da ya gama ni da Dullu na mata wai ni je Sokoto ‘yar uwata Dullu ya halba. To baka ma san yanda aka yi ba, dan Allah ka koma wanda ya kira ka ya faɗa ma, sai ka sake magana da ni. Ka sa ka haɗa shi, ka haɗa shi da ‘yan uwanka duk da annan ƙauyukan, ka tambaye shi. Ni wallahi Allah shi adda wanga sunan, ba ni da ‘yan uwa Sokoto, ba ni da ‘yan uwa da ta taɓa arme Sokoto. In faɗa ma gaskiyar labari. Abin da addalilin muka yi faɗa da Dullu, shanu suka ci dawoyin mutanen Kwari, suka je suka halbi mutanen Kwari, muka je muka anso mutane, muka je muka yi faɗa da su. Ka je ka tambaya, Kwari tana cikin wacce, tana cikin riƙon local government ɗin Shinkafi. Ka je ka tambaya ba ƙauye wawa da kake ta cima manya zarahi, ba su tai sun kai komi ba, su yi komi ba. To in ka iya har sai ka tsaya an baka dama, ba ga ƙungiyoyi na an ba su dama na 'yan sa kai suna kashe mutane ba, kai ma ka hau ka to ka kashe wanda kaka son kashewa. Kuma na faɗa ma ka ba tsayawa can kana a an yi kaza, a an yi kaza, a an yi kaza. To ai wannan a calanci ne ka kai, kana tona ma kanka asiri. Kana iya hana Matawalle hulɗa da mutane, matsayi ne na.